Zo tashar nan kaga duk gunda yake da ciyawa ya cika da kashi.
Wurin nan lokacin da muka zo har a yanzu ba mu wuce wata 2 a wurin nan ba.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sunana Hafizu Ali. Yau ma kamar kullum, kafar yada labarai ta Arewa Bridge Media ta kawo ziyara zuwa sabuwar tashar Ibrahim Hassan Dankwambo Mega Park da ke nan jihar Gombe, domin gani da ido na yadda wannan tasha take gudana tun da aka buɗe ta. A yayin ziyarar mun tattauna da wasu direbobi don jin ya suka tsinci kansu a wannan lamari, sai dai wasu daga cikin direbobin sun koka game da yanayin rashin tsaftar muhalli da ake fama da shi, da kuma matsugunan zama, da kuma sauye-sauye da aka samu ba kamar yadda tsarin da suka saba a baya ba. Don jin wane mataki mahukuntan wannan tasha suke ɗauka, mun tuntuɓi sakataren ƙungiyar direbobi don jin wane mataki suke ɗauka. Za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani.
Sunana Ibrahim Abdullahi Cinade. Wannan tasha Allah Ta'ala ya kaddara mun dawo ta. Kuma mun gode wa Allah Ta'ala shi ya kaddara haka mu dawo din ko mun dawo. To amma tsarin da aka yi na tashar, in ma an yi da shi, to ba a cika shi ba. Yanzu tashar nan ga mu nan, mota ka kalli iya kallon ka, mota kawai ba mutane ba. Kowace mota ɗaya direba ɗaya ne, inda fasinjanta in sharon ne mutum 10 ne, in foma ce mutum 20 ne, in irin namu ƙanana mutum bakwai ne. To ka kalli yawan motocin nan da suke, amma babu gurin kashi a tashar nan. Ka zo tashar nan ka ga duk gunda yake da ciyawa ya cika da kashi, duk gun lambatun tashar nan ya cika da kashi. Ka zo ka kalla.
Amma babu ne ko kuma?
To an ce an yi gidan wanka guda ɗaya ta can. Yanzu ka kalli ko motocin na ka ce kowace ɗaya za ta yi kashi, ya gidan wanka ɗaya zai ishe ta? Bare mutane, kowace mota tana ɗaukar mutum tara ko mutum 10, in foma sha 20. To gaskiya yana roƙon gwamnati da ta zo ta yi ƙoƙari ta samarwa da mutane gun kashi, babu gun kashi. Ta samarwa da mutane inuwa, babu inuwa a tashar. Ta samar ma da mutane ruwan sha. Ya kamata ce kowane terminal akalla akwai kan famfo ɗaya, biyu, uku ta gaba, ɗaya, biyu, uku ta ba, domin mutane su rayu da kyau. Ka je ka gani a matsayin ka na ɗan jarida, ka je ka ɗauka da kyamarar ka, ka ga yadda fiye wata ta cika gidan nan.
Ba a sharewa ne?
To ana shara iyakan titi, ga sanin masu shara suke shara. Ka je ka haska da kyamarar ka, ka ga fiye wata, ka ga suka cika gidan, ga ciyawa ta cika gidan, duk gunda ka ga ciyawa akwai kashi, duk lambatun tashan ya cika da kashi. Wannan shine nake kira ga hukumar da abin ya shafa ta taimake mu, mu da Allah ya sa suka tattaro mu suka kawo mu nan. To Allah ya kawo mu, to su zo su taimaka su kiyaye mana lafiyar mu, domin mu Dadaleso mu muka fi kowa tawaye da kin son komawa can. Amma me yasa? Muna duba yanayin fasinjan mu ne. Da wani zai je kuma ko Billiri, Kaltungo, naira sa iya kuɗin mota ke da shi, zai bi ɗan lungu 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 ya zo tasha ya shiga mota. Wani kuma 500 ne misali kuɗin shi, zai biya 200 a kawo shi tasha, ya je can kuman ya dawo biya 500 kuma. To yanzu an ce maka daga crossing sai an kawo ka nan 500. Kaga wannan ɗan naira 200 da ake ɗan aka samu ƙari shine matsalar da mu irin mu direban Dadaleso masu ƙananan ɗan gari ɗan nan cikin jihar Gombe muka ta kuka, muka ta roƙo akan a bar mu a can don mu da fasinjan mu. Yanzu iri na ni gidana na bypass, da daga Dadaleso man 1000 zan zuba a mota ya zo ne kwaja kwaja ta in koma da shi, amma sai na zo man 3000 in zo in koma, ko na samu ko kar na samu. Don wannan shine kuka na a hukumar da abin ya shafa, ta taimaka ta zo ta duba ta gani in zai yi wannan hukumar ta taimaka mana mu da jama'ar mu samu sauƙi, amma da Dadaleso cikin gari, a Roma cikin gari da Darazawa da 'yan gona-gona a irin fahimtar mu don gwamnati ta fi mu hankali yawa kuma ta fi mu tunani, amma mu da iya fahimtar mu a taimaka mana mu iya wa'annan ukun. Amma da mutum yanzu mai zuwa local gwana sai ya zo tasha, kuɗin tashar naira 500 ne zuwa local gwana, sannan daga crossing zuwa nan tashar 500 ne, haka an uzura.
Sunana Aliyu Sadiq Bawa, ni ne State Secretary na Road Transport Employer Association of Nigeria, Gombe State Chapter. Da farko ina yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da Allah Ubangiji ya kawo mu wannan wuri, wato Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo Mega Park. Wato har ga Allah mu a gaskiya muna alfahari da wannan wuri da muka dawo. Ka san sha'anin rayuwa sai a hankali. Wurin nan lokacin da muka zo har a yanzu ba mu wuce wata 2 a wurin nan ba. Don yau ina tsammanin kwanan mu kusan 60 ne da wani abu da dawowa wurin nan. Ba lallai ba ne lokaci guda ka ce duk abin da kake buƙata, facilities na abubuwa da za ka yi da shi, za ka same shi a lokacin. So dole a hankali sai an ɗauki lokaci da dama. Maganan da jama'a suke yi, dama wurin nan an kira shi Mega Park ne.
Ma'ana ana nufin kowace tasha wadda take cikin jihar Gombe, in dai a cikin jihar Gombe ne, to za ta dawo nan. Idan aka ce za a bi layin gaskiya, misali, ai gwamnati ta duba ta ɗan yi adalci. Misali, adalcin da ta yi shine ai akwai tasha da aka bari, misali tashan Daɗin Kowa, an yi amfani da wa'inda suke ta gabar, wa'inda suke yamma za su shigo Mega Park, wa'inda suke gabar kuma za su je su shiga motansu a nan tashar Daɗin Kowa. Misali, ai an tada Gombe Line. Gombe Line ɗin nan da aka tare, idan ka lura, any tasha daga Gombe Line yayo sama duka sun dawo Mega Park. Idan ka lura kuma daga nan roundabout, tashoshi da suka yi gabar duka suna tashan Daɗin Kowa. So batun cewa a'a ko wasu suna complain ba a musu adalci ba, to mutum zai iya yi da sauransa, amma mu a yanayin tsarin da muka yi magana, abin da gwamnati ta gaya mana a yi, mu a kansa muke tsakani da Allah, ba mu da wani magana da za mu ce. Idan ka zo za ka tafi, za ka shiga Dada Leso ko za ka je Darazawa, dukansu suna nan wurin, an ba su isasshen wuri wadda suke aiki. Dama a can wurin ai ba tasha ba ne, a bakin titi ne kawai ake tsayawa ake wannan lode-loden, ai ba tasha ba ne. Maganan duk ƙananan tashoshi da kake yi, babu wata tasha wadda za a ce gashi nan an ajiye ta wai musamman tasha ne wadda fili ne gwamnati ta bayar ake wannan abu. Duka illegal ne, jikin gidajen mutane ne ko kan hanya na shiga anguwa, a nan ake yin wannan lode-loden. Gwamnati kuma ta ga za ta yi abin da ya dace saboda gudun cunkoso da tasha a cikin gari makwabta, shi yasa aka ɗaga su daga can gaba ɗaya aka dawo da su nan Mega Park. So daidai jama'a kawai su yi haƙuri, ba wani abu, don hakan gyara ne mu a gare mu yan cikin jihar Gombe, gyara aka yi. Bayan da za a yi yanzu idan ka lura layin Dada Leso ɗin nan, ai ba tasha a wurin, ba fili ba ne, kan titin da kake gani a nan ake ajiye mota ake lodi, ko ba gaskiya ba tsakani da Allah? Yanzu kuma nan sun zo, kana duba nan zaka ga rumfunan su ne gaba ɗaya, a nan suke lodi. Kuma haka daga kasuwan ma ba wani magana, za su shigo motocinsu su zo nan, in ma mashin ne za su shigo, komai dai yana tafiya normal, ba wani hayaniya tsakani da Allah. To alhamdulillah, lallai koke-koke kan ba za a rasa ba, kuma duk abin da gwamnati ya kamata ta yi tsakani da Allah ta yi iya bakin ƙoƙarinta, kuma tana kan yi. Misali, da idan ka duba cewa akwai tashoshi da suke waje wadda aka shigo da su, zan yi misali daga Mil 3. Ai mun ɗan yi bayani, an ɗan yi hira da mu, mun faɗa according to yanayin saninmu. Kamar ni dai in ce dan an mun magana, kamar misali mutum yana bypass yana so zai tafi Yola ko zai tafi Kumo ko zai je Billiri ko Kaltungo layin kudu, kaga za a ce masa sai ya shigo nan ya shiga mota, sai ya taho Mega Park. So mun ta irin wannan maganganun, aka ta dan bamu wasu 'yan dalilai, to dole mu ma muka bi sawu muka haƙura. Kuma a yanzu haka an sa kwamiti mai ƙarfi wadda ana sanarwa ko da yaushe a media, idan za ka shiga mota ka tabbatar da cewa ka shigo nan, don mugu ma ba zai shigo nan ba. Tsakani da Allah, dawowa da aka yi tashar nan ƙofa biyu ne, ɗaya na shiga, ɗaya na fita, kuma duk wanda zai shigo za a yi checking ɗinsa, duk wanda zai fita za a yi checking ɗinsa. Hankalin mu kwance, ba kamar yadda da muke kara zube ba. Kuma kai kanka in ka shigo nan ka shiga mota, ka san yadda ka shiga mota, ko abinka ne ya ɓata ko kai mantuwa, za ka dawo wurin. Kuma ana rubuta manifest, komai duk abin da ake dai ana yin sa nan wadda gwamnati ta tanadar da cewa a yi wannan abu.
Bayanai da kuka saurara kenan daga bakin direbobi da wasu mahukunta wannan tasha. Hafiz Aliyu nake muku fatan alheri, fatan za ku ci gaba da bibiyar tashar Arewa Bridge Media ABM.